Akan manyan zunubai. To shine ma da yake cewa bimadha yukaffaru jami'u sagha'iri wal kaba'iri, da menene ake kankare ƙananan zunubai da manya? Mun ji akwai ƙananan zunubai, akwai manya. To me ake yi domin a samu kankare ƙananan zunubai ɗin da kuma manyan? Malai ce jawab, wato ansa: tukaffaru jami'uha bitaubatin nasu. Ana kankare ƙananan zunubai da manya dukkansu idan mutum ya yi nagartacciyar tuba. Ita ce a taubatun naso, nagartacciyar tuba. Ƙala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya kurin ɗaukar imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba mai nagarta. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Da sannu Allah zai kankare muku zunubanku. Bayan ya kankare muku zunubanku, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah sai ya shigar da ku, ya muku sakayya da shiga gidan aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Wannan aya ce ta 8 a cikin Suratu Tahrim. Mala ya ce wa asa minallahi muhaqqaqa. Idan Allah ya ce asa, da sannu, ba wai ana kokonto ba ne, ba ana tunanin zai yiwu ko ba zai yiwu ba ne. Asa a gurin Allah muhaqqaqa ce, wato tabbas ce, ana baka garanti, ba tsammani ba ne, tabbas za a kankare maka zunubanka kuma za a sanya ka a aljanna. Malamai suka ce sharuɗan tuba guda uku ne. Sharuɗan tuba guda uku ne. Na farko shine idan mutum ya son ya tuba mai nagarta da Allah ya ce tawbatan nasuha, to yana cika ƙa'ida guda uku, shine tuba mai nagarta. Na farko shine da zarar mutum ya ji an ce abu bai da kyau, to ya bar shi nan take, ya bar shi nan take. Kuma na biyu, ya yi niyyar a gaba ba zai sake aikatawa ba. Sannan na uku, ya yi nadama a kan na baya, ya dinga dana sanin me ya sa ma ya aikata abin da Allah baya so. To duk mutumin da ya wannan tuba, irin wannan tuba, to shine Allah masa wannan alkawari din cewa za a kankare masa zunubansa tabbas, kuma sannan za a shigar da shi gidan aljanna. Wannan shine cikakkiyar tuba, cikakkiyar tuba kenan. Ga wata ayar ma, wa qala ta'ala, Allah ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Aya ta 70 a cikin Suratul Furqan. Allah madaukake ce sai wanda ya yi tuba kuma ya yi imani, ya aikata aiki mai kyau. Abu guda uku kenan. Illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau. To duk wanda ya wannan, fa'ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanati. Allah zai musanta wato zunubansu.
wato su zama lada. Malamai suka ce wannan yana tare da mutumin da yake ba musulmi ba ne, yana kafurci, ya tuba ya shiga addinin musulunci, to shi ne aka ba shi wannan garanti na cewa hatta zunuban da ya aikata din a baya za a gafarta su su koma lada. In ba mutum ba wannan ba, to babu aikin da mutum zai yi a ce zunubin da ya aikata a baya a mai da shi ya zama lada, sai mutumin da yake da kafuri ne, bai shiga musulunci bai musulunta. Amma wanda yake musulmi ne, sai dai a kankare masa zunuban da ya aikata a raba shi da su, amma a mai da su lada wannan ba nashi ba ne. Asalin farkon maganan shine mu koma baya kaɗan a cikin aya ɗin kenan. Allah yana cewa wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, waɗanda ba sa haɗa Allah da wani, ba sa kiran wani abun bauta ko wani ubangiji in ba Allah ba, musulmai ne masu tauhidi, ba sa shirka, ba sa haɗa Allah da wani. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kuma ba sa kashe rai haka kawai su kashe rai, ba sa yi, ba sa rashin kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe, suna kashe rai ne da dalili na shari'a. Abu na uku shine wala ya zanuna, ba sa aikata zina, ba sa yin zina. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, shi wanda yake aikata zina ko wanda yake aikata su dukansu, yalka athama, wato zai gamu da wahala, zai shiga cikin wahala na zunuban da ya aikata su. Waɗannan suna daga cikin manyan zunubai da suke wahalar da mutum a cikin jahannama. Allah ya kare mu. Wanda ya haɗa Allah da wani in ya shiga jahannama, to shi kam ya mutu yana shirka. Duk wanda ya mutu yana shirka, to shi maganar rahama kan babu har abada. In ya shiga wuta ya shiga kenan. Wanda kuma ya kashe rai ba da haƙƙi ba, shi ma zai daɗe a wuta. Labithina fiha ahqaba, zai daɗe a wuta, amma wani lokaci na nan zuwa wanda zai fita. Haka shi ma wanda yake aikata zina, Allah ya kare mu, shi ma zai daɗe a wuta, amma ba zai dawwama a cikin wuta ba. Amma labithina fiha ahqaba, za a daɗe a gidan wuta kafin a fita a tafi gidan aljanna. Shine Allah ya ce yudha'af lahul azabu yawmal qiyamah, wanda yake aikata zina ana ninka masa azaba a ranar tashin alkiyama. Wa yakhlud fihi muhana, kuma zai dawwama gidan wuta a wulaƙance. Iya gurgudun zaman da zai a wuta zai zama ne cikin wulaƙanci, zai zama cikin wulaƙanci. Shine Allah maɗaukaki ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya yi imani, wa amila amalan saliha, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin, kamar yadda muka ji. To kun ga farkon aya din kenan. Allah maɗaukaki sake malamin ya kawo wata aya har ila yau, wanda ita kuma tana cikin suratu Ali Imrana. Allah maɗaukaki yake cewa walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, waɗanda suka aikata alfahasha.
Alfahsha su ne nau'in zina, luwaɗi, maɗigo, su ne ake ce musu alfahsha. Su ma aya a bayanta Allah yana cewa wasari'u.